Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Yan uwa masu kallon mu, sauraron mu ta tashar Africa TV 3 da kuma sauraron mu ta tashar Salam Radio 104.7 zango na FM. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin wani sabon shiri namu na rayuwa da Alkur'ani, shirin da koyaushe kan duba zuwa ga ayoyin Alkur'ani don kawo muku ko bayanai da suka shafi abubuwan da su ƙara inganta rayuwarmu a nan duniya da kuma ƙara mata kyawu a lahira. Fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana, ya ba mu dace baki ɗaya. Kamar koyaushe muna tare da babban malamin Dr. Amin Ismail Kabara a cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akarmakallah, barkamu da wannan lokaci da shigowa kuma.
To masha Allah, barka da malam Imam.
Masha Allah, kamar koyaushe muna tattaunawa dangane da mawdu'ai da kake kawo mana daga cikin Alkur'ani, yin Alkur'ani.
Mm, gaskiya ne, gaskiya ne.
Kuma alhamdulillah muna ta kusan wannan shine shirinmu na uku ina jin ɗoriya kan abin da muke ta tattauna akan umarni da kyakkyawa.
Ai na huɗu ma, na huɗu ma tunda kamar yadda muka yi bayani cewa al'amari ne mai girma wanda ya kamata a ba shi lokaci ta yadda jama'a za su fahimci Alƙur'ani yadda ma'ana ya ɗaura rayuwar mu gaba ɗaya kacokam a kai.
Na huɗu ma zan ce ko umarni. Eh, ƙwarai ƙwarai da gaske. Sosai sosai, ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. Muna ta tattauna dangane da umarni da kyakkyawa da kuma hani da mummuna.
Yawwa, eh. Na'am.
An kawo hadisai, ayoyi, ijma'in malamai, kasancewa shi aikin yakan kasance farali na ainihi akan wasu, yakan kasance farali kifaya akan wasu a wasu lokutan da yanayi.
Mm, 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 haka.
To ban sani ba ko yana buƙatar ƙarin bayani wannan ɗin ko kuma dai.
Mm. Eh, ina ganin wancan layin tunda abubuwan kamar yadda muka faɗa da yawan gaske, kamata yau mu taɓa abin da ya shafi wato abin da ya shafi rukunai haka.
Eh, da yawa gaskiya, ƙwarai da gaske. Yauwa, da ka san na taɓo maganar rukunai ɗin a wancan lokacin, to kuma muka ɗan mi'ara kuma baya kan ƙwarai da gaske.
Yauwa, eh, ka taɓa sai muka ce ya kamata mu taɓa ayoyin. Yauwa, waɗannan rukunai suna da muhimmancin gaske a san su.
Na'am.
Na farko in aka ce rukuni shine abin da yake in ba shi babu wannan abun.
Na'am.
Ma'ana babu wannan abun ko kuma rugujewa zai yi.
Kamar ginshiƙi kenan za na'am.
Ginshiƙi kenan. Yauwa. To shi yana da rukunai guda huɗu ne. Na farko kowanne ma'ana kowanne rukuni za ka ga cewa akwai maganganu wanda yake a kansa. Na farko shine wanda zai yi aikin umarni da abu mai kyau da kuma hani akan abu mara kyau ɗin.
Na'am.
Dole ne ya zama to kowa kuma kowanne daga cikinsu kuma da akwai sharuɗɗa da malamai suka sa a kai. Yanzu a ce misali ni zan yi umarni da abu mai kyau ko kuma zan yi hani akan abu mara kyau. To yana da akwai sharuɗɗa da aka sa a kaina.
Na'am.
Na farko dole ne mutum ya zama musulmi.
Sai musulmi?
Eh to kafiri ya zai zo ya yi umarni da abu mai kyau ko hani?
Ba ma ba ruwansa da wannan.
Eh, dama ba ɓangarensa ba ne.
Ƙwarai da gaske. Na'am.
Saboda me? Shi asali aikin umarni da abu mai kyau da hani abu mai kyau da kuma hani da mummuna aiki ne don a taimakawa addini, addinin kuma na musulunci shi ake magana.
Hani da mummuna. Na'am.
To shi kafiri ta ina zai ya taimakawa addini?
Ba shi ba ruwansa da wannan.
Ai sai aka cewa misali ko misali waɗansu da suka zo kafirai ne ba su musulunta ba suke so ya zama amma su suna da son yaƙi. Da suka ga Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam zai fita yaƙi sai suka ce masa wai ya ba su izini.
Za su fita.
Eh, su ma su tafi tare da shi. Su dan kawai a je a yaƙin. A je a gwabza su kawai su gansu a filin daga kawai.
Su su ga suna zubar da jini suna
Eh, ana karan batta da su kawai.
ya salamu
Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce inni la asta'inu bi kafir.
ya salam.
Ba na neman taimakon kafiri. To ya zai taimaki addini alhalin kuma shi bai shiga addinin ba, bai shiga addinin ba.
Shi kansa ma bai shigo ma addinin ba.
To wannan na farko kenan. Na biyu yana buƙatar a yi masa da'awa.
Shi kansa yana buƙatar ma a masa da'awa ya shigo, a hana shi mummuna a sashi aikin kirki.
Aha, yauwa, hana shi mummuna saboda ba munin da ya kai kafirci.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Yauwa. Na biyu shine ya zama mutum ya mallaki hankalinsa. Ya mallaki hankalinsa. Amma ba don haka ɗan ƙaramin yaro baya cikin layi.
Baya cikin.
Amma idan ya zama mumayyiz, ma'ana zai iya sai ya zama ya yi irin aiki wanda yake na umarni da abu mai kyau kamar a ce misali ya fasa kwalbar giya.
Na'am.
Yana cikin waɗanda suke fasa wannan kwalbar. Ai kaga yana yin hani akan abin da yake munkari ne.
Abu ke mummuna.
Ba za a hana shi ba. Saboda ya taso ya zama ya samu wannan horon akan wannan.
Ya zama yana da wannan. Na'am, na'am.
Sannan ilimi. Ina jin mun ta sha abun nan kawo magana akan wannan. Cewa abun nan wata magana takan taso sai in ce mana za mu zo kan wannan ɗin ƙa'idar.
Ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai da gaske.
To dole ne mutum ya zama ya san cewa wannan abin da zai hana ɗin
Eh, Ya san abin, Ba wai da ka zai ba.
Ya san, yana da iliminsa. Yawwa, kada ya yi umarni da abu wanda yake munkari bai sani ba, ko ya yi hani akan abin da yake mai kyau ne bai sani ba.
Duk bai sani ba.
Yawwa.
Na'am.
Saboda haka dole ne ya zama mutum yana da ilimin wannan abun. Shi yasa waɗansu suka ce sai malamai, amma ba haka ba ne.
Na'am.
A'a, iya wannan gaɓar ka san wannan larurar wanda yake abin nan ɓangaren, ka san wannan gaɓar kawai, ba sai malami ba.
Ya santa. Na'am. Na'am.
Kada wani ɗauka cewa wai umarni da abu mai kyau ko hani akan abu mara kyau wai sai malami ko limamin juma'a ko mai wa'azi ko wani abu mai kama da haka. A'a, kan kowa zai iya hawa.
Na'am.
Shi yasa mutum ya san abubuwa waɗanda yake na wajibi na zahiri ko kuma abubuwan da Allah ya haramta na zahiri, kamar a ce misali zina, shan giya da sauran caca.
Na'am. Na'am.
Kowa ya sani indai musulmi ne yana rayuwa a garin musulmi, ai ya san waɗannan haramun ne.
Kaga daga ya ga mara kyau zai ce zai hana.
Yawwa, zai hana. Saboda haka iya wannan sanin shi ake nema, ba wai abin nan.
Wato kan mutum ya gana mummunan abu ya ƙi hanawa, a ce me yasa baka hana ba, ya ce malam yake jira ya zo, shi ba malami ba ne.
Eh, ya ce ai ba malami bane shi. Eh, malami yake jira. Yawwa, kaga ai ba daidai bane wannan.
Na'am.
Sannan ya zama yana da iko. Wannan sharaɗi ne mai muhimmancin gaske.
Na'am.
Ya zama yana da iko.
Yana da ikon hanawa ko sawa.
Eh, yana ɗaya daga cikin abin da yake hana iko, ya zama za a yi wa mutum wani abu da ba zai iya shanyewa ba idan ya yi wannan umarnin ko kuma hanin. Kamar a ce misali in ya yi wannan abun za a samu iyalansa misali a gabansa a yayyanka su. Zai iya shanye wannan?
A ba zai iya.
Ba zai iya shanyewa ba. Ma'ana wani abu dai ko kuma ya zama zai shafi wani. To kaga ya shafi iyalansa kenan. To duk abin da zai shafi iyalansa ba ka da abin nan kenan iko akan wannan abun nan ɗin.
Na'am. Wato idan ba shi da iko ba sai dai kamar wanda ya bi wancan hadisin man ra'a minkum munkaran kenan.
Sai dai yawwa, sai ya ɗauki martabar ta gaba.
Mai fari.
Fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, sai ya fa bi qalbihi.
Na'am. Na'am, amma matuƙar yana da iko sai ya.
Amma in yana da iko sai ya yi.
Na'am.
Sannan ya san cewa wannan ɗaya daga cikin abin da yake nuna rashin iko, idan mutum ya yi inkarin, inkarin nasa ba zai amfani ba.
Na'am.
Ma'ana idan ya hana, hanin ba zai wani amfani ba.
Irin wato irin ihun ka banzan nan.
Yawa, ihun ka banza.
Ƙwarai.
Misali idan abin nan ba shi ba zai amfani ba, sannan kuma za a lakaɗa masa duka in yi magana. To wannan ba wajibi ba ne a kansa, haka malamai suka ce. Kai wani lokacin ma wasu malaman suke cewa haramun ne a wannan lokacin.
Na'am. Na'am.
Ba zai amfani ba sannan kuma za a ci mutuncin mutum. Sai suka ce, waɗansu suka ce a wannan yanayin shi ne yake zama haramun. A wani lokaci idan kuma ya zama wannan wato munkar, wannan abin da ake inkari ɗin zai abin nan zai kau, zai gushe.
Na'am. Mm.
Amma kuma sannan kuma ba wani abu da zai same shi na abin ƙi.
Mm.
To wannan a wannan lokacin wajibi ne a kansa.
Mm. Na'am.
Ma'ana babu waɗancan abubuwan guda biyu, za a samu amfani kuma za a abin nan.
Na gane. Na'am.
Kaga hali na biyu kenan.
Na'am.
Wannan ita ce ƙudura ɗin da ake magana.
Na'am.
To idan ya zama kuma abin nan inkarin ba zai amfani ba, amma yana tsoron cewa wani abu zai same shi a jikinsa, to nan wajen ba wajibi ba ne suka ce, saboda abin nan, wato umarnin ba zai amfani ba amma kuma ba abin da za a yi masa.
Na'am.
Waɗansu suka ce to ba wajibi ba ne kawai dai mustahabbi ne a wannan lokacin kawai.
Sai sai ya zaɓa ya ga wanne zai yi.
Yawwa, eh.
Na'am.
In kuma ya san cewa za a taɓa shi, ma'ana za a doke shi, amma kuma wannan abin kuma za a daina shi.
To, wato gaba zaki baya sayaki, ya hana ya daku amma kuma zai
Yawwa, za a yi lakaɗa masa duka, eh, amma zai daku. To shi ne kamar misali, amma za a doke shi nan wajen, sai suka ce ba wajibi ba ne ba kuma haramun ba ne, amma mustahabbi ne dai. Mustahabbi ne a nan wajen saboda abubuwa biyu sun haɗu.
ya kamata a ce yayi ɗin. Na'am.
Wato izalatul munkar ɗin da kuma cewa shi ma zai ɗan ji a jikinsa.
Zai iya ji.
Zai ji a jikinsa, yawwa. Eh.
Na'am.
To idan ya zama wannan hali na biyu kenan.
Masha Allah.
Na uku, idan ya zama abin da ya inkari ɗin sai ya zama an samu an daina, amma kuma sai aka ɗauko abin da ya fi shi ake yi.
To kaga ashe gwanda ma ka bar.
Gwara mutum ya bari.
Ƙwarai da gaske.
Gwara mutum ya bari. Kamar shine misalin waɗansu suna shan giya. Sai abin nan, amma idan ya zama aka hana su yin wannan, za su kuma yi kisa.
Za su koma kan wani abu. Na'am.
Za su yi kisa.
To yanzu a ƙyale su su sha giyar.
Gwara a ƙyale su je su yi ta yi.
Da a ce sun koma wancan.
Eh, da ka ƙyale ka hana su za su hannu, amma kuma za su koma su dawo hayyacin su zo suna kuma kashe mutane.
Na'am.
Ga wanne yafi?
Kaga wato
To ai gwara ka ƙyale su ta yin abun nan ɗinsu su ta shafa. Shine kamar misalin da suke kawowa, misali mutane yara suna bal a kusa da masallaci.
gaskiya ne.
Amma kuma idan aka yi kiran sallah suna shiga masallacin su yi sallah.
Na'am.
In ka hana su bal ɗin sai su fasa sallah gaba ɗaya.
Za su tafi wani wajen su je ƙwarai kuwa, ko su tafi wani wajen su je su yi sallar, su yi bal ɗin kuma ba su dawo masallacin ba.
Kuma ba za su yi sallar ba.
Kaga biyu ta faru.
Kaga biyu ta faru, sai ka ƙyale su yi bal ɗin. In ya so abun nan dan kada ya zama tunda za su shiga masallaci su yi sallah.
Amma da su zo su shiga masallaci.
To wannan shine kusan abin da ya shafi abin nan wannan rukun.
Ko mutum ya je misali ya je gidan barikin sojoji ya ga an saka hoton mace tsirara ya ce zai cire.
Yauwa, eh, zai cire wai.
To kaga
To kaga ai tashin hankali kenan. Kaga ai an shiga wani yanayi daban kenan. To irin wannan.
Allahu musta'an.
To wannan kaga rukuni na farko kenan.
Mm.
To sai abin da za ka yi inkari ɗin shi kansa ya zama munkari ne na farko, wato shine almunkar ɗin shine duk abin da yake Allah ya hana na zunubai, wanda kuma mun faɗa tun a farko cewa zunubi da munkar suna da alaƙa, amma kuma munkar ya fi faɗi.
Na'am. Mm. Ya fi na'am.
Eh, don zunubi zai iya kasancewa abin nan baya kasancewa daga yaro, amma munkar yana kasancewa daga yaro.
Mm. Na'am. Ƙwarai, ƙwarai da gaske.
Haka dabba za ta iya yin munkar amma kuma ba ta yin ma'asiya, ba ta yin saɓa wa Allah Maɗaukakin Sarki.
Na'am. Sosai. Ba ƙwarai, ba maganar zunubi.
Eh.
Mm.
Sannan kuma ka tabbatar da samuwarsa a wannan lokacin. Kar ka bari sai abu ya riga ya tashi ya tafi. Kuma kawai ka ƙara dawo da shi, wataƙila kamar tunatar da mutane kamar mahaukaci da aka ce baya duka ɗin nan.
Sannan kuma ka zo ka ce ƙwarai kuwa.
Kaga da aka ce masa baya duka, ai dama dukan ya wuce.
Amma yanzu
To sai ya zo ya ce wai ba a duka, me yake cewa kun tuna min. To irin wannan ne. To sai ya zama sai ya ce eh sun tuna masa.
aka ce baka duka ya ce kun tuna ma.
Kaga kenan bari ya ci gaba da wannan abun nan ɗin.
Ƙwarai kuwa. Na'am.
Yauwa. Sannan kuma ya zama zahiri ne ba tare da ka yi leƙe ba.
Mm. Ba ɓoye yake ba.
Eh, ba ɓoye yake ba. Kada mutum ya ce misali zai leƙa ko kuma ya yi ƙwaƙƙwafi sai ya ƙwaƙulo wannan abun.
Laifin.
Eh, saboda wannan yake cewa abun nan akwai hadisi da ya zo in ittaba'ta auratul muslimin afsadtahum.
Mm.
Idan ya zaka bibiyi al'aura ta musulmi to zaka gurɓatar da su, zaka lalata su.
Mm. Tunda dai kowa dai wani duk ba ko ba wanda yake ma'asumi.
Eh, ba wanda yake masumi.
Mm.
Eh, amma idan wato menene zahiri? Abin da ake cewa zahiri shine ya zama kana jin su da ɗaya daga cikin hawas ɗin nan naka guda biyar.
Na'am.
Ka ji ko ka gani ko ka ji abun nan ka yawa ka ji ƙanshinsa ko ka abun nan ko ka ɗanɗane shi ko waye ko ka ji shi a jikinka.
Ka ji ƙanshi ko wari. Ƙwarai. Haka.
To shi ya sa malamai suke cewa to idan ya jiyo sauti wanda yake Allah bai halalta ba, wato ya haramta daga.
Mm. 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 Alhamdulillah. Barkanmu dawowa hutun rabin lokaci tare da rayuwa da Alƙur'ani. Akaramakallah, muna cikin magana kan umarni da kyakkyawa da kuma hani da mummuna, kuma an ba mu bayanai dangane da ginshiƙai na ko rukunai na umarni da kyakkyawa da hani da mummuna.
Na'am. Haka ne. Mm. Na'am.
To shin idan muka ɗan matsa gaba, menene ladubba na shi umarni da kyakkyawa ɗin nan da kuma hani da
Na'am. To akwai ladubba da yawa wanda su ma sai dai a faɗe su kawai a dunƙule saboda akwai nuƙta mai mahimmanci da ya kamata a ce mun taɓa ta.
Na'am.
Na farko daga cikin ladabi shine mutum ya zama yana da kyakkyawan hali, ma'ana husnul khuluq.
To, na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine abin koyin mu. To don haka mutum dole ya zama yana da kyakkyawan hali wanda zai yi umarnin kenan.
Na'am.
Kada ya zama mutum ne mai kaushin hali.
Na'am.
Ya zama yana kuma da haƙuri da juriya. Kamar yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik.
Na'am.
Da za ka zama misali mai kaushin hali, mai abun nan, mai abun nan, mai taurin abun nan zuciya misali, lam faddu min hawlik.
Kar ka zo kana ba da umarni da kyakkyawa ko kai hani akan mummuna kuma kada na'am.
Eh, kuma kana yi musu kana tsanani. Eh, kada mutum ya zama mai tsanani.
Na'am.
Sannan kuma ya zama yana da wato tsantseni.
Na'am.
Ma'ana abubuwa waɗanda yake baya sa ido akan abubuwa da suka sun shafi duniya. La tamuddanna aynaka ila ma matta'na bihi azwajan minhum zaharatal hayatid dunya.
Mm. Na'am. Kai zo na umarni da kyakkyawan da umarni da mummuna saboda dai kwaɗayin abin da yake zai jawo.
Kuma ya zama makwaɗaici. To kaga ba zai yi umarnin yadda ya kamata ba.
Babu ikhlasi kenan.
Saboda koyaya in dai baki ya ci to kuma ba zai iya abun nan ba kuma.
Lallai kam. A ba zai ai ba zai iya hani ba ko ƙwarai kuwa.
To ka gani? To ya zama kuma sannan ya yi siffaitu da siffa ta adala. Ma'ana adalci kenan. Asali shine al'adlu man yajtanibul kaba'ira wa yattaqi fil ghalibi sagha'ira.
Na'am.
Haka suke cewa.
Na'am.
Ma'ana abin da ake nufi da adali shine wanda duk abubuwan da Allah ya haramta, ma'ana manya manyan zunubai, ya zama mutum ya guje su.
Na'am.
Sannan kuma a galibin yanayinsa da wuya ya ƙananan kuma.
Saboda ƙananan mutum ba zai iya daina ba. Amma kuma ya zama yana kaffa kaffa da su.
Na'am. Ya guje wa. Na'am.
Baya yana ƙoƙari kai ya faɗa ɗin.
Na'am.
Yauwa. Sannan ya zama ya siffaitu da siffa ta haƙuri. Saboda irin wannan aikin aiki ne na annabawa.
Gaskiya ne.
Ba kuma ba yadda za a yi mutum a ce ya yi su wai salin alin, dole ne ya zama ya samu taɗiya, ya samu taɗiya ta ko'ina.
Sai ya haɗu da matsaloli ƙwarai kuwa. Ƙwarai da gaske tabbas.
To don haka sai ya zama ya siffaitu da siffa ta haƙuri, wanda kuma siffa ce ta abun nan.
Na'am.
Ya karanta misali alaƙar abun nan, ma'ana ratayuwa da mutane. Ma'ana ya zama misali yana buƙatuwa izuwa waɗansu.
Na'am. Ya zama independent.
Eh, ya zan ya riƙa yauwa ya karanta ya zama independent.
Ya dinga ƙoƙarin neman na kansa da sauransu.
Eh, ƙwarai.
Na'am.
Balle kuma ya kwaɗayin abin da yake hannunsu shi ma wannan.
Na'am, na'am.
Yauwa. Sannan kuma imani dama da ikhlasi wannan babban abu ne.
Gaskiya ne.
Wannan yana ɗaya daga cikin abun nan. Sannan kuma kada ya zama ya sanya wa kansa wato mummunan zato.
Na'am.
Dan mummunan zato zai iya jawo wa yayi abin da yake ba shi ya kamata a ce yayi ɗin ba. Mummunan zato.
Ai mummuna kamar yaya mummuna?
Eh, munana zato. Ma'ana koyaushe mutum ya zama akwai waɗanda za ka ga cewa kullum su ba abun nan sai su riƙa ganin cewa kamar abu da ake yi akwai wani abu, wata ɓoyayyiyar manufa akan wannan abun.
Okay. Na'am. Okay to.
Shi ne munana zato. Mutum ya riƙa ganin kamar akwai wata mummunar manufa.
Duk abin da ya zo masa ba zai kalle shi sosai ba.
Dole ne ya yi inkarin wannan. Eh, ba zai kalle shi a zahirinsa ba wataƙila.
Kawai zai kalli wani abu ya masa.
Zai kalli wani abu ya ce ai kai ne ba ka sani ba. Wannan abun da ya yi fa abu kaza yake nufi. Kaga munana zato ne ai.
Mu ƙwarai, ƙwarai da gaske.
Saboda ai zahirin abun ba haka yake ba ai.
Na'am.
To shi ne abin da ya kamata kada ya riƙa yawan munana zato. A'a, ya riƙa aiki da abin da yake zahiri, abin da ya bayyana.
Na'am.
Yauwa. Kada kuma misali ya zama waɗansu suna razana shi a lokacin da yake aikin.
Na'am.
Wani akwai misali yauwa in dai ya san mai umarni da abu ne to dole fa da akwai sai da rai wani lokacin.
Da yake umarni da kyakkyawa ko hani da mummuna. Gaskiya ne.
Kada wani kuma ya zo in ya zare masa ido ya zama ya tsorata kuma ya bar wannan abun da ya ma ko abun nan kaga kenan shi kenan an samu lagonsa kenan a wannan.
Ya zama ya tsorata ko ya ce to ni daga yanzu ma na daina. Sosai, sosai.
Yauwa. To waɗannan wato cikin abun nan kenan. Sannan kuma kada ya zama yana yayata wato al'aurar musulmi.
Ladubba. Na'am.
A lokacin da yake umarni da abu mai kyau ko yake hani akan abu mara kyau, zai iya ganin abin da yake wani ba zai gani ba.
Sosai.
Sai ya je yana ba da labari, yanzu nan muka je wuri kaza fa muka samu abu kaza da kaza da kaza, suna yin abu kaza, suna yin abu kaza.
Akai kaza. To kaga ya gaya wasu, ya faɗa wasu wanda dama ba wataƙila ba su san da shi ba.
Wannan ba daidai ba ne. Ya faɗa wa waɗansu. Eh, dama kamar wani mai huɗuba da ake ba da labari, wani malami yake ba da labarinsa.
Na'am. Na'am.
Kawai wai da ya tashi huɗuba yake ta abin nan ayyuhan nas, abin naku fa wato al'amari ne wanda yake mai girma. Yanzu nan a wuri kaza wata ce take yin waƙa, kuma waƙa da take yi ga shi ga irin kayan da take sanye da su waye da sauransu. Wannan yanzu mutane ba za su ji tsoron Allah ba saboda Allah.
Kaga ya ba da adireshi, ya ba da talla,
Irin waɗannan abubuwa. To shine aka ce wa abun nan washe gari sai aka samu masallacin 'yan kaɗan ne suka zo. Don ragowar sun je ganin abin da liman ya ba su labari, ya ba su labari.
ya ba da labarin gala.
To shine wato ɗaya daga cikin abu mai muhimmanci wanda yake nukun.
Wato kar a yaɗa ɓannar.
Ka a yaɗa, saboda kada mutum ya zama mai hikima. Kada ya zama garin hani akan abu wanda yake munkari ya zama yaɗa shi yake bai sani ba.
Ya yaɗa shi yake ƙwarai kuwa. Wannan yana da cikin illa ta wasu daga sun samu labari ƙwarai da gaske, nan da nan sai ga suna yaɗa.
Ta social media ma. Ta social media. Eh,
Mutane da yawa ma ba su san abun ba, ba su koya shi ba, ba su iya shi ba.
eh, sai ta hanyarsa.
Amma yanzu ta hanyar wannan
Ta hanyarsa sun sani. Wai sai ka ce misali wa'azi kake yi sai kuma ka yi sharing wani abu wanda yake mara kyau.
wani mummunan abu ƙwarai da gaske.
Wai kuma wa'azi kake yi. Shi kuma wani ba wa'azin ka yake kallo ba, wannan abun mummuna yake.
Wai ta wani aboki na ya ban labari, wani shi kansa kamar magana ka ta ɗazu da yake cewa mutum ya zama shi a karan kansa ma mai kyakkyawan hali ɗin nan.
Ka ƙara yaɗawa. Eh. Eh, yauwa.
Shi mutumin wofi ne shi ɗin ma.
Na'am.
Irin yarinyarsa ce ya ɗauke ta ya je yana masha'a da ita.
Allahul musta'an. Wallahul musta'an.
To kuma wai sai aljanunta suka tashi.
To.
Wai sai ce zai mata ruƙiya.
A.
Ya fara karatun aljanin ya ɗauko wayar rediyo ya dinga zane shi ya ce kai mutum banza ne kuma kai ka zo kai za ka yi nan.
Kuma za ka zo kai ne kake wannan abubuwa. Lallai kam ya cancanci zaniya wannan.
Tuni ya zane shi ya koro shi waje.
To Allah to irin wannan.
To kaga kar mutum ya je, dole mutum ya zama shi karan kansa.
Gaskiya ne. Akwai nukta mai muhimmanci.
Allah ya sauke. Na'am.
Na san wataƙila bai halarto maka ba amma ya kamata in faɗe ta.
To na'am.
Kamar yawanci waɗansu in ana maganar umarni abu mai kyau da hani akan abu mara kyau, maza suke kallo basa kallon mata.
Na'am. Gaskiya ne ba a fiye kallon mata.
Wanda kuma aikin mata babba ne.
Tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mata suna cikin waɗanda suke tsintsin tsindum wajen umarni da abu mai kyau abu mai kyau.
Ko shi sa na ga an ba mata aikin hizba a Kano.
Haka ne, abin da aka lura da shi kenan.
Na'am. Na'am.
Za ka samu cewa su ma sun shiga waɗannan nassoshin da muka faɗa a baya.
Na'am. To, duk wa'incan abubuwan da aka faɗa mata ma suna ciki.
Gaba ɗaya suna ciki. Eh, tare da cewa damirin yawanci na maza ne, amma za ka samu cewa sun shiga.
Na maza ne gaskiya.
To amma za ka samu Allah Maɗaukin Sarki ya ware su ma ya umarce su da wannan a wasu ayoyin.
Na'am.
Tunda Qur'ani muke rayuwa da shi. Matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin suratul Ahzab yake cewa qulna qawlan ma'rufan.
Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam. Ma'rufa. Na'am.
Ku yi magana magana wadda yake ta alheri. Haka ake umartar su.
Mm. Gaskiya ne.
A wata ayar kuma yake cewa wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar.
Ya'muru bil lamirin dai na maza ne, amma kuma ya haɗa mata da maza da mata da maza.
Yau eh, amma kuma in ka duba ai an yi muƙaddimar da me? Mu'minun wal mu'minat.
Ƙwarai ƙwarai da gaske.
Wato mu'minai maza da mata ake magana.
Mm. Na'am.
To kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisansa sai yake cewa wal mar'atu ra'iyatun ala ahli baitiha wa hiya mas'ulatun anhum.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Fi bai. Mm. Na'am.
Ma'ana mace mai kiwo ce ga waɗanda suke 'yan gidanta, yaranta, kuma za a yi tambaye ta a kansa.
Na'am. Na'am.
Saboda haka a matsayinta na wato ita ma mai kiwo ce, dole ne ya zama ta yi umarni da abu mai kyau, ta yi hani akan abu.
Mm. To a gurguje akan makara, ita shin ita ma tana da ƙa'idoji ne na wajen umarni da mm.
A'a, ba wata ƙa'idoji illa kawai mahimmancin ya zama an ba wa wannan abun mahimmanci sosai.
Muhimmancin. Na'am, na'am.
Saboda me? Irin tasirin da suke da shi wajen umarni da abu mai kyau da hana abu.
Na'am.
Su ne suke zama tare da yara tsawon wuni tun safe har yamma. Kenan su ne ya kamata su shiryar da su wa yaran abin hanyar da ya kamata.
Yaran. Tunda kai namiji ka fita wataƙila an fita nema.
Aha, kai ka fita nema, ka baka gida. Kuma su yaran sun fi sabawa da su saboda sun fi manne musu.
Mm. Gaskiya ne.
Sannan kuma idan ya zama kai kana ta umarni da abu mai kyau, mace bata goya maka baya ba, to wallahi kamar ana yi ba a yi ne.
Akwai matsala. Gaskiya ne.
Kamar ba a yi ne.
Dole za ka tarar da akwai gibi mai girman gaske.
Dole geɓe mai zama mai girma.
Mm.
Wasu matan su ne suka zama sun yi tasiri a kan mazajensu.
‘Ya'ya. Mazajensu. Na'am, na'am.
Mazajensu. Ka duba ka gani matar Fir'auna mana.
Gaskiya ne.
Cewa ta yi, wa qalat imra'atu fir'auna qurratu aynin li wa lak la taqtuluhu asa an yanfa.
La taqtulu ainin li wala la taqtulu
Duba mu gani izza da jabarut da yake ji da shi na Fir'auna.
na Fir'auna.
Amma matarsa ta yi athari abin nan ta zama ta yi tasiri a kansa, ya zama ya haƙura.
Reren ƙwafo ya haƙura.
Ya haƙura kuma aka ci gaba da abin nan da zama a haka.
Kaki. Gaskiya ne.
To kuma sannan mata suna da ƙima, musamman wajen mahaifinsu. Za ka samu wani mahaifin ya fi ji da 'ya'yansa mata.
Sosai, sosai kuwa.
Za ka samu waɗansu 'yan yara, misali maza da mata, maza da mata ne a gida.
Mm.
Za ka ji mazan suna ji da abin nan yayansu ko kuma ƙannensu mata suna ji da su, suna yi musu duk wata irin gata.
Mm. Yayansu, yayansu ƙwarai, ƙwarai da gaske. Mm, ƙwarai. Sosai, sosai.
To wannan girman al'amarin shine yasa ya kamata a ce an abin nan a ƙara tarbiyyantar da su.
To
Musamman waɗansu makarantu da waye da sauransu, irin wannan makarantu da ake koyar da su, a ƙara ba su.
a kan magana ina jin wannan tambayar tawa za ta zama kamar su'al kharijiya zan ce muku.
Na'am. Aha. To bismillah.
Shin da ka ɗauko wannan batun na mata, to sai na ga shin wai mace ce take renon miji ko miji ne ke renon mace a gida?
Na'am.
Saboda na ga tasirin yadda ka kawo ma maganar Fir'auna ɗin nan.
A gida? Mace ce take renon namiji.
Mace ce take renon miji.
Eh, ko da namijin ya ƙi. Ni ma ina cikin su. Abin da ya sa, me yasa ake cewa mutum zai zaɓi mace ya zaɓi saliha?
Ta gari.
Me yasa ba a cika bayanin na abin nan namiji ba?
Namiji ba. Gaskiya ne.
Saboda idan ya zama ta zama saliha, za ta iya juya shi, za ta iya juya akalarsa.
Eh. Kamar gashe nan matar Fir'auna, shi abin da ya ji hankali na kenan.
Ga shi nan yanzu wannan Fir'auna ya fi kowa ta ƙadaranci, amma kuma matarsa ta juyo da shi ya fasa kisan da ya saba yi, wanda kuma ya zama masa abin nan.
Yanzu duk Fir'aunancinsa sai da matarsa ta juyo. Gaskiya ne. To kaga ashe idan mata za su ba da umarni da kyakkyawa da hani da mummuna ba ƙaramin tasiri zai ba.
Ƙwarai kuwa. Ai maganar mace ta gari ɗin nan wato magana ce babba, babba.
Assalamu alaikum.
Da zaɓo mace ta gari sai ta juya wanda yake aikin saɓo ya koma wanda baya saɓo.
Wataƙila shiri na gaba, wataƙila shirinmu na gaba zan roƙi Malam ya kawo mana ayar fanki huma ɗaba da kuma ji yayi.
Ta nuna masa aikin Allah ma. To wani layin daban ko?
Ko ba kan maganar layin aure mu ga ya za a yi.
To nan kuma sai mu baka da abin nan kenan masu sauraro su kuma mata mu ji yaya za su yi iyayenmu mata.
Gaskiya ne, gaskiya ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Yauwa.
Amma malam wannan magana ƙwarai da ka ɗauko magana ce mai matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske kan cewa mata su yi umarni da kyakkyawa kuma su yi hani da mummuna.
Na'am. Haka.
To malam a ƙara musu wata fa'idojin mana daga ni don su ji.
To ai fa'idojin kusan idan dai sun bibiyi wannan wato shirin, za ka ga cewa wato fa'idojin suna da yawan gaske. Ɗaya daga ciki, ai umarni da abu mai kyau yana ɗaya daga cikin abin da yake nuna kamala ta imanin mutum da musuluncin mutum, cewa lallai wato yana neman ya isa zuwa daraja ta kamala.
Eh, umarni. Na'am.
Sannan kuma wato yana nuna me duk wani alheri da kuma duk wani abu nagarta da take ta cikin al'umma, yana so misali ya tabbatar da ita.
Na'am.
Kaga kenan yana son ci gaban al'ummarsa.
Gaskiya ne.
Duk wanda zai umarni da abu mai kyau, ya hani akan abin da yake mara kyau, to yana son ci gaban al'umma ne.
Gaskiya ne.
Kuma yana kallon mustaqbal ɗinta ne.
Na'am.
Ma'ana yawa gaba, yaya al'amarinta zai kasance.
Gaba. Gaskiya ne.
To yana ɗaya daga ciki kuma duk wani abu wanda yake na sharri ne ko kuma na ɓarna ne, umarni da abu mai kyau ɗin shine yake gusar da shi. Shi yake gusar da shi.
Na'am.
Za ka ga cewa abun nan kuma sannan in mutum yana so ya samu tsira ko rabauta a duniya da lahira ne, sai ya yi umarni da abu mai kyau, ya yi hani akan aha, ƙwarai kuwa.
Na'am. Ya koma nan. Tunda an ce kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar.
Wa ta'muruna, aha.
Allah saka da alkhairi.
To Allah ya taimaka.
Malam, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan fa'idodi da aka samu, musamman wannan aya da aka mana aka buɗe mana ita, kuma duk a ƙarƙashin ta kusan aka ta tafiya.
Masha Allah. Na'am.
A ƙarshe kuma ga fa'idodin da aka ga an samu. A madadin Dakta.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum assalam warahmatullah. Ni Habib Usman Muhammad da na gabatar, yan uwa nake baku haƙuri saboda ƙuratewar lokaci, sai a tara a shiri na gaba dan mun jin mu da wani kuma sabon maudu'i insha Allah ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.